Waɗanda suka san ƙima da martaba ta manzan Allah. Yanzu ka ɗauki Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ai magana akan takalmin manzan Allah, ya ce: "Walaiti akunil yawma turbatu na alihi, walaiti araku lil aminil mubashiri, walaiti ya yawman kuntu shurbatu ma'ihi wa hamilu ka'asin lil bashiril munawwari." Haka shi Ibrahim ya ce, "Walaiti akunil yawma turbatu na alihi." Ya ce kai, ina ma a ce ni ne ƙurar ƙasar takalmin manzan Allah. Ka san idan ka ɗauki takalmi, idan ka karkaɗe shi, akwai wata ƙasa da take ɓaɓɓakowa daga ƙasan takalmi. Shehu Ibrahim ya ce ina ma a ce ni ne wannan ƙasar ta ƙasan takalmin manzan Allah, wacce in ya ɗaga take marmasowa, take zuba. Shehu Ibrahim ya ce ina ma a ce ni ne wannan ƙasar. Shehu Ibrahim ya ce idan ban samu wannan damar na zama ƙurar ƙasar takalmin manzan Allah ba, ya ce ina ma a ce ni ne asuwakin manzan Allah, wanda manzan Allah yake ɗauka ya goga haƙorin nan nasa mai albarka. Shehu Ibrahim ce idan ma ban samu wannan ba, walaiti ya yoman kuntu shurbatu ma'ihi, ina ma a ce kai ni ne ruwan shan manzan Allah, wanda manzan Allah zai ɗauka ya sha, na zama wani abu kawai na shige cikin manzan Allah. Ya ce in ma ban samu wannan ba, ban zama ƙasan ƙurar takalmin manzan Allah ba, ban zama asuwakin manzan Allah ba, ban zama abin shan ruwan manzan Allah ba. Ya ce wa hamilu ka'asil lil bashiril munawwari. Ya ce ina ma ni ne mai ɗaukar ƙwaryar manzan Allah, in annabi zai sha ruwa in ɗauka in miƙa ma, in ce ya Rasulullahi, ga ƙwarya na a sha ruwa. Kaji wanda ya san ƙimar manzan Allah, Maulana Shehu Ibrahim ya ce ina ma a ce ni ne wannan.